Ai bana tunanin in dai mai kishin jihar Gombe ne, cikakken ɗan siyasa, cikakken wanda zai fito takarar gwamna a jihar Gombe, in dai har da gaske yana kishin jihar Gombe, bana tunanin zai tsaya ya ce yau zai primary election da Professor Isa Ibrahim Pantami, saboda ya sani dama a yana siyasan yana zuwa gabansa ya faɗi ya ce, "Akar makallahu, ka ɗiga mana basira, ka ɗiga mana capacity, ka ɗiga, ka koyar da mu, ka nisantar da mu." Masani mai tsoron Allah wanda yake iya gwargwadon ƙoƙarinsa ganin ya taimaki al'umma.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abba
Ana tare da Honorable Nafi Usman Bello, wadda aka fi sani da Scorpion, Sakatare Janar Gombe State Promoters Forum in Broadcasting Media and National Youth Leader, Arewa Elders and Youth Forum, Kwamanda mai zafi na 'yan gwagwarmayan arewacin Najeriya, kuma masoyi ga Professor Isa Ibrahim Pantami, wadda muke yawo arewacin Najeriya jiha 19 kafin mu zaga sauran jihohin duk Najeriya, jihohi 36 da Abuja. Zan zaga su domin fidda alkhairan Professor Isa Ibrahim Pantami a lokacin da yake DG NITDA, sannan a lokacin da ya samu minista na communication and digital economic.
Wai me ake tafe da shi?
Abun da ke tafe da ni, na zo na haskawa al'umman jihar Kano da ma duniya baki ɗaya akan kiranye da mu al'umman jihar Gombe muke wa Professor Isa Ibrahim Pantami domin ya fito takarar gwamna a shekara ta 2027, wadda ni ne na yi tattaki daga jihar Gombe na kama hanya da babur har zuwa Abuja tare da wasiƙai da takaddu na kiranye wa ƙungiyoyi da al'umma na jihar Gombe domin Professor Isa Ibrahim Pantami ya amsa kiranmu ya fito mana takarar gwamna a jihar Gombe, lura da abubuwa da ya yi na mukamai da ya riƙe na shekara 7. Professor Isa Ibrahim Pantami ya riƙe mukami na DG NITDA, wadda ya assasa abubuwa wadda ya zaga faɗin duniya ga baki ɗaya. Yanzu bari maka misali a jihar Kano. Professor Isa Ibrahim Pantami shine ya kawo Digital Park wanda aka ƙona shi, wadda yake nan State Road, wadda yake bayan Farm Center na jihar Kano. Duk al'umman jihar Kano sun sani yadda malam ya inganta gurin nan, yadda aka zuba dukiya domin ci gaban jihar Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya, domin Kano ita ce cibiyar arewacin Najeriya. Wannan abubuwa suna nan a jihar Kano. Professor Isa Ibrahim Pantami a nan cikin jihar Kano shine ya fidda Cyber Security Research Center, wadda aka yi sa a Bayero University da ke nan cikin jihar Kano. Al'umman jihar Kano, gashi nan ana amfani da shi. Zamani ne yanzu, komai ya koma na technology na ICT. Professor Isa Ibrahim Pantami shine ya fitar da a jihar Kano, wadda ya fitar da Tier for Data Center a nan jihar Kano. Wannan abubuwan da nake gaya maka su kaɗan daga cikin ayyukan Professor Isa Ibrahim Pantami ne wadda ya su a jihar Kano. Sannan
Ana yi, an yi, an yi, an yi. Mutane fa za su iya cewa anya ko wannan shi malam da kake fatan ya zama gwamna a jihar Gombe zai iya, duba da an ga yadda ka yi wannan tattaki, sannan kuma mafi yawanci waɗanda suke wannan tattakin za ka ga ana ɗan ba su wata kyauta wadda za ta ɗau hankali, sannan kuma ta ƙara jan magoya baya su ƙara yin na'am da hannun kyauta ne da shi wannan jagoran da aka yi wa wannan. Shin har kai a ina aka kwana ne?
Wannan gaskiya ne, ɗan jarida. Ai Professor Isa Ibrahim Pantami mutum ne wanda yake da ƙarfin addini, yake da ilimi na boko gaba ɗaya, sannan kuma akwai abubuwa wadda ake yin su wadda ba sai an fito da su duniya sun gani ba. Sannan ni na yi wannan tattaki daga Gombe zuwa Abuja akan babur ɗina, kamar yadda kace kun gani a kafar sadarwa. Ni na yi ba don Malam ya bani kuɗi ko don Malam ya bani mota ba ne. Na sayi mota ɗaya, biyu, uku da kuɗi na, wadda duk wanda ya sani a jihar Gombe ina da mota na, ina daidai rufin asiri na. So kamar yadda ka faɗa, Professor
Amma ya ce yaba kyauta.
Kyauta tukuici.
Alhamdulillah, yanzu to tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin lokacin da aka mutunta ni, aka karrama ni ba kamar yadda Professor Isa Ibrahim Pantami mini. Professor Isa Ibrahim Pantami ya rungume ni, ya jawo ni, ya riƙe ni, ya kai ni har gurin gwamnan Sokoto Mako. Professor Isa Ibrahim Pantami ya kai ni gurin wasu ministoci tare da gwamnoni wadda na ji daɗi. Malam ya mutunta ni. Me kake nema a rayuwa? Mutunci ya fi kuɗi. Amma abunda al'umma suke so, duk abu da suke faɗa na soki burutsu, Professor Isa Ibrahim Pantami da yardar Ubangiji lillahi shine gwamnanmu na jihar Gombe a shekara ta 2027, duba da yadda yake da alaka da duk 'yan takarar gwamnonin nan na both party gaba ɗaya. Professor Isa Ibrahim Pantami yana da kyakkyawan alaka tare da gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majan Gombe na farko, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya. Professor Isa Ibrahim Pantami yana mutunta shi, yana girmama shi, shi ma yana girmama shi, suna da kyakkyawan alaka. Kuma mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majan Gombe na farko, a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya cikakkun 'yan jihar Gombe, wallahi muna gaya ma gaskiya, muna kuma baka shawari, domin muna buƙatan ka gama kujeranka ka je ka samu wata kujera za ka zanna, kai ma ka samu hutu, domin kujeran gwamna tana da wahala, tana da ƙaimi, tana da mugun azaba. Mai girma gwamna, ka duba wadda zaka bawa ya riƙe maka amana, ba wadda zai bi ka yana cin dunduniyar kafarka ba, domin akwai wadda suna ƙoƙarin takara a jihar Gombe. Mai girma gwamna, burin su shine su ci amananka, burin su ci mutuncinka, za su nuna maka Annabi Musa a zahiri, Fir'auna a zuciya. Ba za su fito su gaya maka me ba. Mai girma gwamna, ka san waye Professor Isa Ibrahim Pantami, al'umman jihar Gombe sun sani, duniya ta san waye Professor, ba zai ci amananka ba.
Kake ta maganar Professor Ali Pantami, baka gani abin malam a malintarsa, sannan kuma abin 'yan siyasa su yi siyasa su, wannan zai fi kare mutunci?
Dan jarida, idan aka ce masana malamai ba za su fito su shiga harkan siyasa ba, kana ga yadda siyasar mu ta ƙasar nan ta rikice fa. Ai siyasar mu ta ƙasar nan ta rikice. Yanzu ka duba, tun da ake minista a Najeriya, a nan jihar Kano kun taɓa ganin ayyukan NITDA? Kun taɓa ganin aikin Minister of Communication? Ina gaya maka fa, malam ya yi ayyuka a cikin birnin Kano sama da guda 70 da wani abu, a cikin secondary school da local government guda 44 na jihar Kano. Professor Isa Ibrahim Pantami shine ya cancanci ya fito mana takarar gwamna. A tattakin da
ayyukan da kake faɗa fa duka a ayyuka ne wanda ya shi a iya ƙwarewarsa. Ba wani aiki da ka lissafo wanda za a ce ya taimaki al'umma ko kuma an hidimta wa al'umma ko an samar da wani abu na more rayuwa ga al'umma.
Alhamdulillah, dan jarida.
To tallata shi a matsayin ɗan takarar.
To bari in gaya maka, yanzu akwai empowerment da Professor Isa Ibrahim Pantami ya yi ta, wadda aka yi ta a birnin Dutse, wadda akwai Kano, akwai Katsina, akwai Jigawa, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kaduna. Jihohin nan gaba ɗayansu menene aka yi? Matasa ne, mata da maza, wadda aka kawo su a birnin Dutse. Wata 3 suka yi, ina zuwa, wata 3 suka yi wadda ake koya musu sana'o'i, ake gama aka koya musu yadda za su dinga tallata hajjansu a kafa sadarwa. Sannan aka ɗauki kwamfutoci aka basu, aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe aka basu, aka ɗauki ɗawainiyar transport ɗinsu na zuwansu da komawa. Ka duba, in ba Professor Isa Ibrahim Pantami ba, duk Najeriya wani minista ne ya taɓa riƙe kujerar da ya riƙe, wanda ya zamto shine shugaban ministoci na duniya baki ɗaya? Ko ina a duniya shine chairman nasu. Waye taɓa yi wannan? Ci gaba ne. Professor Isa Ibrahim Pantami kafi ne na Allah, kafi ne na lillahi. Yanzu a nan jihar Gombe da kake magana, Professor Isa Ibrahim Pantami, local government 11, babu local government ɗin da malam bai jayi ayyuka ba. ICT center, computer training center, irin ayyuka. Yanzu ka duba kai tsaye ga talaka, mu duba irin asibitin koyarwa na jihar Gombe, wato Federal Teaching Hospital Gombe. Irin ayyukan da Professor Isa Pantami ya yi a wannan asibitin, ya kawo manyan kwamfutoci da injuna wadda da babu su a cikin wannan jihar, ya gina bakacecen ICT a nan FTH Gombe. Irin wannan abu kai tsaye ga talaka ne. Aiki a iya medical center kawai na Gombe ya yi aikin sama da naira biliyan 1. Me muke nema ne a jihar Gombe? Ka duba irin ICT da aka saka, wadda da baka isa kana dan talaka ka je ka a ce ka samu makarantar da kake yin kwamfuta ba. Nawa ake biya registration na ICT? Yau ga sunan a secondary school ɗinsu kusan kafaɗin jihar Gombe babu inda ba yi ba. NITDA, Galaxy, Abubuwa da yawa na technology. Professor Isa Ibrahim Pantami, a matsayin mu na matasa, a matsayin mu na matasan 'yan siyasa, muna kira a gare ka, muna kira ga shugabannin addinai both side, muna kira ga shugabannin sarakunan mu, muna kira ga shugabannin mu na 'yan siyasa na arewacin Najeriya da Najeriya da duniya baki ɗaya, da a yi kiran gaggawa a gare ka. Nan gaba za mu zo mu ci gaba da kiran malamai irin su Dr. Kabiru Gombe, za mu kira sauran malamai irin su Albani Miyatti, za mu kira su da su fito takarar wasu kujeru domin su kawo mana ɗauki. Siyasan ƙasar nan ta shiga wani yanayi na za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya kamata mu kira malamai, shugabannin addinai. Professor Isa Ibrahim Pantami masani ne wadda a ɓangaren boko ya kai matuƙar ƙurewa, a ɓangaren Arabi ya kai matuƙar ƙurewa.
So kake su 'yan siyasar da suke ta gwagwarmayar neman wannan kujera, idan an zo kakar zaɓe su janye su bawa Pantami kujera?
Abun da ya kamata, ai barin gaya maka.
Ko a primary election.
Ɗan jarida, ai bana tunanin in dai mai kishin jihar Gombe ne, cikakken ɗan siyasa, cikakken wanda zai fito takarar gwamna a jihar Gombe, in dai har da gaske yana kishin jihar Gombe, bana tunanin zai tsaya ya ce yau zai primary election da Professor Isa Ibrahim Pantami, saboda ya sani dama a yana siyasan yana zuwa gabansa ya faɗi ya ce, "Akar maka lawo, ka ɗiga mana basira, ka ɗiga mana capacity, ka ɗiga, ka koyar da mu, ka nisantar da mu." Masani mai tsoron Allah wanda yake iya gwargwadon ƙoƙarinsa ganin ya taimaki al'umma, ya yi empowerment. Professor Isa Ibrahim Pantami ya taimaki mutane a jihar Gombe sama da mutum 5,000. Bari ga maka inda matsalar baya take, wasu suke ganin kaman bai yi ba a lokacin, babu waɗanda suke fitowa suke fidda alkhairansa. Shi yasa na ƙudiri aniya zan zaga Najeriya, jihohi 36 da Abuja birnin tarayya, domin ƙwaƙulo ayyukan da Professor Isa Ibrahim Pantami ya yi. Gani a birnin tarayya, a birnin jihar Kano. Al'umman jihar Kano, shugabannin jihar Kano, ku fito kwanku da kwarkwata da duk wanda yake da alaka da Professor Isa Ibrahim Pantami. Ku duba alkhairan da ya muku a jihar Kano. Ya muku ayyuka sama da guda 70 a jihar Kano. An fitar da manyan abubuwa na cibiyoyi waɗanda na arewacin Najeriya ne a jihar Kano. Professor Isa Ibrahim Pantami shi muke kira da ya fito mana takarar gwamna a shekara ta 2027, wadda kuma in dai mai kishin jihar Gombe ne kai, in dai son ci gaban jihar Gombe kake, daga talaka, maza da mata, yara da manya, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addinai, 'yan siyasa, wallahi tallahi za ku so profesa ya zo domin ya kawo mana manya-manyan technology da ci gaba a jihar Gombe da Najeriya da duniya baki ɗaya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'yan gwagwarmayarmu da mu fito mu yi siyasa na gaskiya, babu yarfe, babu cin mutunci. Ka fito ka fidda alkhairan shugabanka ko wadda kake kira ya fito takara ko wadda kake so ya tsaya ya maka shugabanci. Ka fito ka fitar, in fito in faɗanawa wadda Ubangiji Allah ya bawa mu zo mu bisa al'umma kuma su mana alƙalanci.